Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Sai Sabana na ɗaya, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. To idan dai ba ku manta ba, mun bar inda ake gaya sarki Jamhar cewa ga waziri can ya haɗo wata runduna, ga sunan sun taho su yaƙe su. To da jin wannan sai aka tashi 'yan leƙen asiri suka tafi domin su gano irin shirinsu. Suka je suka dawo a sukwana suka ce da sarki, ai wannan shiri na waziri ba magana, domin ya taho da rundunar mayaƙan da sun fi namu yawa ƙwarai da gaske. Dalili sun ninka jama'ar mu kamar sau 40, saboda haka muna ganin mun yaƙe su ba nasara, ai kawai in sun zo mu miƙa wuya gare su, mu dai shine abin da muke ganin yafi. Ko da sarki ya ji wannan magana ta sosai, juya dubi wazirinsa Misira ya ce, to waziri ka ji fa, me ya shawararka? Misira ya ce, ai wannan maganar da suka faɗa zancen banza ce. Ta yaya sarki kamar ka za a kawo masa harin yaƙi ya miƙa wuya ba tare da wata musayar jini ba? San wannan ba za ta yi ba. Ai kawai mu fita mu yaƙe su, in kuma ku duk kuna jin tsoro to ku zaman ku, ni zan fita ni kaɗai na yaƙe su, kuma duk sai na ƙarar da su komai yawan su da ikon Ubangiji. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Jin wannan magana tasa sai sarki ya ce, haƙiƙa kai gaskiya, wannan magana taka haka take. Nan da na aka buga kugen yaƙi, duk sadaukai suka yi shirin yaƙi, aka tara a ƙofar gidan sarki ana jiran fitowar sarki. Jim kaɗan sarki ya fito, ya shiga ɗamarar yaƙi, ya dubi sadaukansa ya ga kowanne cikin shiri, ya dubi Misira ya gan shi yana kan wani ingarman doki a kawal fari biyar, ya shiga silke na bakin ƙarfe, ya wa sarki jinjina, sannan aka ɗunguma aka fito bayan birnin su. Sai suka yi tafiya mai nisa, sannan aka tsaya aka kafa sansani ana. Gab da faɗuwar rana sai suka hango ƙura ta tokare sama, jim kaɗan ta yaye, sai suka hango rundunar su waziri sun bullo. Da suka hango su, su ma sai suka tsaya suka kafa sansanin su ana. Gari na wayewa aka buga kugen yaƙi, duk sadaukai suka hau bisa dawakansu, aka fito filin daga aka tsaya aka yi cirko-cirko ana kallon juna. Can sai wani sadauki daga rundunar waziri ya zaburo dokinsa ya fito tsakiyar fili yana kururuwa yana kirari, ya yi nuni ga rundunar sarki Jamanhar ya ce, na faɗa kashe ku da yaƙi. Rufe bakinsa ke da wuya, Misira ya yi wa dokinsa ƙaimi ya zabura ya kan sadaukin nan ya ce, ƙarya kake maza bisa kanka. Ko da wannan sadaukin ya gan shi ya zaburo, shi ma sai ya bugi dokinsa ya zaburo, suka yi karan batta da juna. Likawa ta haɗu da likawa, silke ya haɗu da silke, tartsatsin wuta ya tashi ya sama, suka yi ta kai wa juna bugu da sara da suka, dawakansu suka riƙe kaiwa suna kawowa, ƙura ta turnike. Can Misira ya fusata ya kafta sadaukin nan sara a wuya, ya tsinke masa kai ya faɗi ƙasa matacce. Wani sadaukin ya kuma fitowa, shi ma Misira ya kashe shi. Wani ma ya fito ya kashe shi. Ganin haka sai uku suka fito gaba ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci, su ma ya kashe su. 20 suka fito, su ma ya shayar da su gidauniyar mutuwa. Daga nan sai mutum 100 suka fito gaba ɗaya. Misira ya kabbara ya kutsa cikinsu, ya hausu da sara da bugu, nan da nan su ma ya halaka su. Ganin haka sai waziri ya tsawa ga mutanensa da sai ɗauki gaba ɗayansu. Suka yi ɗauki gaba ɗaya kan Misira. Ai kuwa sai ya kabbara ya ce, ni ne Misira ɗan Maluku sai ɗan sarki zai zana. Ya kuwa yake fa a kansa da sara, kai ka ce ruwa yayin da yake zubowa daga sama. Gana haka su ma mutanen sarki Jamahar suka yi ɗauki gaba ɗaya, aka yi ta gwabza yaƙi. Kai a wannan rana kafin rana ta faɗi an yi wa rundunar waziri fata-fata, an kashe mutane da yawa. Ba rana ta faɗi duhun dare ya fara shiga, sai aka rabu, kowa ya koma sansaninsa. A cikin wannan dare waziri ya haɗa rago mutanensa suka gudu domin ya kare da ganin yaƙin Misra. Su kuma bayan sun dawo sansani, sarki Jamanhar ya dubi Misra ya ce, kai haƙiƙa kai ka cancanci jinjina a wajen yaƙi. Wannan kai kaɗai ma ai sai ka yaƙi gari guda. Domin ko ni tun da nake ban taɓa gani ko jin labarin wani sadauki kamar ka ba. Haka dai suka kwana wannan dare, sarki da jama'a suna ta yaban Misra. Bayan da gari ya waye sai suka duba ba su ga abokan gabansu ba. Sai suka ɗan bi sawunsu suka tabbata guduwa suka yi. Sai suka juyo suka koma cikin birninsu suna masu farin ciki da samun nasara a wannan yaƙi. Suka sauka, kowa ya tafi zuwa iyalansa. Sarki ya shiga gida. Misira ya wuce zuwa gidansa. Da zuwansa matarsa Bahiyatu ta zo ta tare shi cikin farin ciki, ta sabu wata waƙa baiti 40 ta yabansa. Bayan ta gama waƙar ta sai ta dubi Misira ta ce, ai na samu labarin wannan yaƙin tun kafin ku dawo. Saboda haka ni yanzu ina mai ƙara yi wa Ubangiji godiya kan dace da ne na samun ka namiji jarumi tsara a cikin sadaukai. Ba wani ɗan lokaci sai sarki Jamanhar ya kamu da ciwon ajali, ya tara malamansa suka buga masa ƙasa suka gaya masa ai wannan ciwo nasa ba na tashi ba ne, domin ko wa'adin kwanakinsa a duniya ya kusa ƙarewa. Ko da sarki ya ji haka sai ya tara jama'a ƙasar ya musu wasiya da cewa idan ya mutu Misra shi zai hau gadon sarautar ƙasar. Duk jama'a suka yi amanna da wannan magana tasa. Bayan wasu 'yan kwanaki da yin wannan sai sarki Jamanhar ya mutu.
A nan sai jama'a ƙasar suka naɗa Misra ya zamo sabon sarkinsu, ya ci gaba da hukunci a tsakaninsu, ya riƙa tafiyar da mulkinsa cikin adalci. Duk talakawansa ya zamto suna jin daɗin mulkinsa. Wata rana sarki Misir yana zaune a fada ana fadanci, sai ga wasu mutane su uku sun shigo fadar. Suna shigowa suka faɗi suka gaisuwa gaban sarki, sannan suka ce, mu 'yan aiki ne daga waziri. Guda daga cikinsu ya ɗauko ta takarda ya ce, ga saƙon da ya ba mu mu kawo. Nan da nan maga takarda ya karɓa ya buɗe ya fara karantawa ya ce, zuwa ga sarki Misra, na rubuto wannan takarda tawa ne domin neman ka gafarce ni bisa zunubin da na aikata a baya na kawo hari da ni, kuma ina neman kai min izini na komo ƙasanmu na zauna tare da kai ina mai maka hidima. Ko da Misra ya ji haka sai ce, to ku je ku ce da waziri na yafe masa, kuma ai dama ba korarsa aka yi ba, shi ya kori kansa, saboda sarki ya naɗa ni kawai. To ku gaya masa ma ya dawo ya ci gaba da wazircinsa, tunda ni yanzu ni ne sarki. Nan da nan yan aikin nan suka koma suka kwashe labari kaf suka gaya waziri cewa sarki Misra ya yafe masa, kuma ya ce ma ya koma ya ci gaba da wazircinsa. Da waziri ya ji haka yawa yan aikin nan kyauta, sannan ya shirya ya komo ƙasarsa. Sarki Misra kuma ya karɓe shi hannu biyu ya mai da shi kan sarautarsa ta wazirci. Suka ci gaba da zama cikin amana da ƙauna. Wata rana bayan an tashi daga fadanci, sarki Misra da waziri suna zaune su biyu a fada suna hira. Can sai waziri ya dubi fuskar sarki Misra ya ga alamun ɓacin rai a tare da shi, sai ya tambaye shi ya ce, ran sarki ya daɗe, me yake damun ka ne? Ya amsa masa ya ce, kawai gida na tuna, wato can ƙasar mu Yemen. Na tuna da uwata da ƴan uwana, domin lokacin da na baro su ana tsakiyar yaƙi. To shine yanzu ban san a halin da suke ciki ba. Ko da waziri ya haka sai ya saɓi masa kalamai na sanya zuciya yana cewa, me zai saka damu? Ka tuna fa zuriyar ku ta kasance zuriya ce madaukakiya, kuma duk ƴan uwanka sadaukai ne kamar kai, ga su kuma muminai, ka san taimakon Ubangiji ba zai faku gare su ba. Saboda haka kar ka damu kanka, babu abin da zai same su. Bai dai gushe ba yana masa kalamai masu daɗi har sai da zuciyarsa ta sanyi hakura. Bayan kwana biyu sarki Misra ya hawa ya fita farauta da mutum 100 daga cikin mutanensa yana nishaɗi. Suna cikin tafiya cikin daji sai suka hangi wata barewa. Ko da ganin ta duk sai suka saki linzamin su suka kan barewan na asukwane. Barewa ita ma ta bazama a guje suka bi ta, suka yi ta gudu suna binta har sai da duk dawakan mutanen Misra suka sare suka yi rauni wurin gudu. Amma dokin Misra ko bai sare ba, ƙara ma gudu yake. Yau mutanen fintin kawai basu a baya ya bi barewan nan suka yi ta gudu cikin daji tun mutane suna hango shi har suka daina hango shi, ya ɓace musu. Misra yana cikin gudu yana bin barewan nan sai kawai ya ga barewar ta shige cikin wani rami. Ya zo bakin ramin na ya turje dokinsa ya tsaya ya sauka ya zo ya tsuguna yana leƙa ramin. Ya ga ai babu yadda zai yi, sai ya tashi kama dokinsa ya hau da niyyar ya koma wurin mutanensa. Amma ina sai kansa ya juya ya rasa hanyar da ya biyo, sai ya ɓata. Ya ta yawo cikin dajin nan amma bai haɗu da mutanensa ba har dare ya sauka daga kan dokinsa ya hau kan wani dutse ya kwana. Gari na wayewa ya sauko ya kama dokinsa ya hau ya ci gaba da yawo cikin dajin nan. Yana cikin tafiya sai ya gamu da wani dattijo mai farin gemu akan wata taguwa. Ga wasu mutane su uku suna biye da shi. Ko da Misra ya ga mutanen nan sai juya linzamin dokinsa ya nufi inda suke. Da zuwan sai musu sallama, dattijon na amsa masa. Dattijon na ya dubi Misra ya ajiye zuciya ya kaɗa kai. Ko da Misra ya ga haka sai ya tambaye shi ce, ya naga kana ajiye zuciya, ko ka san ni ne? Dattijon ya amsa masa ya ce, a ban san ka ba. Gani ne kai min kama da ɗana da ya mutu 'yan shekarun baya. To yanzu da na ganka sai naga kamar shi na gani. Kai ko ya sunanka? Ya amsa masa ya ce, ni sunana Misra. Ko da tsohon ne ya ji haka sai ƙara dubansa sosai. Kuma shi wannan tsohon ba wani bane, Boka Baharal Majusi ne. Sai ya dube shi ya ce, ko kai ne Misra ɗan wani sarki can da nake jin labarinsa? Ya kuma amsa masa ya ce, ni dai sunana Misra ɗan sarki Maliku Saifi ɗan zai zanen sarkin ƙasar Yemen. Ko da Boka Bahar Majusi ya ji haka sai farin ciki domin wanda yake nema gashi ya same shi. Sai kuma tambayar Misra ya ce, to kai ya akai ka zo nan? Misra ya kwashe labarinsa kabe ga boka. Ko da bokan na ya ji sai ya ce, to kar ka damu domin ni ina da ilimin bokanci, zan sa aljanu su mai da kai ƙasarka. Amma kafin ka tafi, saboda na ji ina ƙaunar ka saboda kana da kamannin ɗana, ina so za mu tafi da kai domin na mallaka maka wata ajiya wadda za ta kasance mai fa'ida a gare ka. In haka sai Misra ya tambaye shi ya ce, wannan wace ajiya ce kuwa? Ya amsa masa ya ce, ba wata ajiya ba ce, wasu 'yan ƙananan alluna ne guda bakwai waɗanda aka sana'anta su jikin wata sarƙa wadda in ka mallake ta ka mallake wasu sarakunan aljanu guda bakwai da rundunar su waɗanda za su riƙe maka hidima. Ita wannan sarƙa tana can a taskar Kaushe ɗan Kan'ana, yanzu maza mu je na mallaka maka ita. Ko da Misra ya ji haka sai bokan nan suka kama hanya suka tafi. A wannan yinin boka ya ɗore musu ƙasa tafiyar shekara 50 suka yanke ta.
Sannan suka tsaya domin su huta. Nan da nan boka ya tafa hannunsa, wani aljani ya zo ya umarce shi da ya kawo musu abubuwan ci da na sha. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kawo musu, suka ci suka sha, suka yi bacci tsawon wannan dare. Gari na wayewa suka tashi suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai Misira ya riƙa rayawa a zuciyarsa yana cewa, anya ko mutumin nan mutumin arziki ne? Ya kawai daga haɗuwanmu ka ce za ka mallaka min wannan abu mai fa'ida haka? Bayan wani ƙanƙanin lokaci suka iso taskar. Da dosar su wurin sai suka hango wani ƙaton dutse, ga wani haske na tashi daga kan dutsen kamar rana. Haka dai ba su gushe ba suka ci gaba da tafiya har suka isa gindin dutsen nan. Da zuwansu sai suka iske dutsen an ƙawata shi da ado na zinare, yana haske ta ko'ina. Boka ya kama wasu sambatu yana surutai, sai wani waje ya tsage daga jikin dutsen. Sai boka ya ce da Misira, biyo ni mu shiga. Suka kutsa suka shiga ta tsagan nan. Da shigar su sai suka iske wata matattakala ta yi sama. Suka hau suka iske wata katuwar ƙofa ta bakin ƙarfe. Boka ya nuna ƙofar nan da hannu, ta buɗe suka shiga. Da shigar su sai suka iske wani katon gunki a tsaye, ga kuma wani ɗan ƙaramin gunki na kyandir a gabansa. Sai boka ya juyo ya dubi Misira ya ce, to kaga a nan wannan ajiya take, yanzu ka zauna a nan ka ƙura wannan gunkin ido, za ka ga ya juya hagu da dama. To da kaga ya juya, ka ɗauki wannan ɗan ƙaramin gunkin na kyandir ka zagaya bayansa, za ka ga wani rami, ka jefa wannan kyandir ɗin a ciki. Sannan ka dawo gabansa ka tsaya, za ka ga ya buɗe idonsa. To sai ka faɗi nasabarka, za ka ga wannan sarƙa ta faɗo daga bakinsa. To ka ji wannan shine bayanin. Bokan ya kira wani aljani ya sa shi ya kawo Misra abinci wanda zai ɗauke shi tsawon wata guda yana ci. Sannan yau Misra sallama ya tafi ya bar shi ana. Misra ya shafe wata guda yana zaune amma bai ga gunkin nan ya motsa ba. A wannan ranar sai ga boka ya zo suka gaisa. Da Misra ya gaya masa har yanzu fa bai motsa ba. Bokan ya ce ka sake yin haƙuri dai ka ci gaba da zama, zai motsa ne. Ya kuma sawa aka kawo Misra wani abinci ya sallama ya kuma tafi ya bar shi. Haka Misra ya kuma shafe wani watan yana zaune amma gunkin nan bai motsa ba. A ranar da watan ya cika sai ga bokan ya zo. Misra ya ce kai ni fa na gaji da wannan zaman, mu tafi kawai, na fasa, ba na son ita wannan ajiya. Ko da boka ya ga lallai Misra ya kosa sai ce haba ɗana, ai kai haƙuri, wannan zaman ai ya kusa ƙarewa, kuma a yanzu kai baka da ikon barin wannan wurin tunda ka fara wannan zama. Sannan kuma shi wannan watan na uku shine da maka ta ƙarshe. Idan har watan ya cika shi wannan gunkin bai motsa ba, mutuwa za ka yi babu makawa. Yanzu kawai ka yi haƙuri ka ci gaba da zama. Haka dai boka ya tafi bin Misra nan. Misra ya kuma shafe kwanaki 29 yana zaune amma gunkin nan bai motsa ba. A wannan daren Misra ya gigice ya fidda rai da rayuwa domin ya san haƙiƙa gobe zai mutu idan gunkin nan bai motsa ba. Cikin wannan dare ya saba addu'a yana roƙon Ubangiji da ya kuɓutar da shi daga wannan hali. Ya yi ta addu'a har gari ya waye. Wayewar gari ke da wuya sai kawai ya ga gunkin nan ya juya dama ya kuma juya hagu. Ko daga nan haka sai ya zumbur ya miƙe tsaye ya ɗauki ɗan ƙaramin gunkin nan na kyandir ya zaga bayan babban gunkin ya jefa shi cikin wani rami da ke bayan gunkin. Sannan ya dawo ya fuskanci gunkin nan. Jim kaɗan sai ga ya buɗe idanuwansa. Nan da nan Misira ya ce ni ne Misira ɗan Malikul sai ɗan zai zana. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga gunkin ya buɗe bakinsa, sai ga sarƙan nan ta faɗo, ya sa hannu ya ɗauka ya danƙe ta a hannunsa. Sai ji ana cewa ka kiyaye da wannan sarƙa da ka samu, kada ka yi sakaci da ita fa. Ya waiga bai ga mai masa wannan magana ba. Sai ƙara danƙe ta a hannunsa ya godiya ga Ubangiji. Yana cikin haka sai ga boka ya shigo. Da zuwan sai tambayi Misira ya ce yaya? Ya amsa masa ya ce ai wannan karan an dace domin na samu ita wannan sarƙa. Ko da boka ya ji haka sai ya ce tana ina, ba an na gani? Misira ya ce a'a ba zai yi na baka ba, domin na ji an ce kada na ba kowa ya gani lokacin da na same ta. Bokan ya ce haba kada ka damu, ba ni na gani domin zan kuma sanar da kai wani abin da ya fi ita wannan sarƙa fa'ida yanzu. Misira ya ce ai ni wannan sarƙar ma kawai ta ishe ni, saboda haka ka haƙura kawai, ni ba zan baka ba. Gana haka sai boka ya ɗauko ta alkyabba wadda aka yi wa cin baki da zinare ja da adal lu'ulu da jauhari ya miƙo Misira ya ce riƙi wannan alkyabba domin ita ma tana da fa'ida matuƙa a tare da ita, amma ba zan gaya maka ba sai ka bani wannan sarƙar na gani. Misira ya karɓi alkyabban na ya ajiye, sannan ya ce ni fa ba zan baka sarƙar nan ka gani ba, sai dai kawai zan nuna maka ita ka gani a hannuna. Bokan ya ce ya yadda. Misira ya buɗe tafin hannunsa ya nuna boka sarƙar nan. Buɗe hannunsa ke da wuya sai ji an fauce sarƙar nan, sai kawai ya ganta a hannun boka. Bokan ya dariya ce samari na daɗe ina neman wannan abu ban samu ba, sai yanzu da na yaudare ka na kawo ka ka ɗauko min shi. To yanzu sai ka zauna a nan, nan ne kabarinka, domin baka da ikon fita daga nan wurin. Boka ya ɓace. Misira ya tana dama da rasa wannan sarƙa tasa da yi, ya kuma gan shi cikin dutse babu hanyar fita, ya rasa inda zai sa kansa saboda zulumi da baƙin ciki.
Hankalinsa ya tashi, sai ya saba addu'a. Yana cikin wannan addu'a sai kawai ya ga wata tsohuwa ta keto dutse ta fito ta tafi inda yake. Ya tsaya kawai yana kallon ta. Ta zo gabansa ta yi masa sallama, ya amsa mata. Ya tambaye ta ya ce, ke kuma wace ce ke? Ta amsa masa ta ce, ni suna na Usajata, kuma ni aljana ce, ni ce uwar sarakuna aljanan nan bakwai da aka yi dakon su jikin sarƙar nan da ka samu. To amma kuma kai ya kai sakaci da wannan sarƙa taka har wannan boka ya ƙwace ta, bayan kuma a lokacin da ka same ta sai da na gaya maka kada kai sakaci da ita. Ya ce, to dama ke ce kike yin wannan magana? Ta amsa masa ta ce, ni ce mana. Ta ƙara da cewa babu komai, kada ka damu, sarƙar ka za ta da hannunka, wannan rubutaccen al'amari ne. Ko da Misra ya ji wannan magana tata sai zuciyarsa ta ƙarfafa, hankalinsa ya kwanta, sai ce da ita, ya ke kakata, ina so yanzu ki bani cikakken labarin ku ke da waɗannan ƴaƴa naki su bakwai da kuma yadda aka yi dakon su jikin ita wannan sarƙa. Tsohuwar nan ta amsa masa ta fara da cewa, a wani zamani mai tsawo da ya wuce an yi wani sarki mai suna Kausha ɗan Kan'ana. Nan inda muke nan ne taskarsa, kuma shi wannan sarki ya kasance yana hukunci tsakanin mutane da aljanu, inda ƙarfin mulkin nasa ma ya fi karkata kan mummu aljanu. To a wannan lokaci mijina wanda ake kiransa da suna Arfajata ya kasance yana ɗaya daga cikin yardaddun bayan shi wannan sarki, yana matuƙar ƙaunarsa. Saboda ƙauna wata rana mijina sai tara 'ya'yansa guda bakwai ɗin nan ya kai su gaban sarki Kausha ɗan Kan'ana. Ya ce ya kawo su ne su riƙe masa hidima. Sarki ya karɓi waɗannan 'ya'ya namu su bakwai ya dakonsa a jikin ita wannan sarƙa. Sannan ya naɗa kowanne ɗaya daga cikinsu ya zama sarki mai hukunci akan wata runduna ta aljanu. Sannan ya kira mu ni da mijina ya gaya mana ga abin da ya aikata ga 'ya'yanmu. Muka yi farin ciki da jin cewa 'ya'yanmu sun zamo sarakuna maɗaukaka tsakanin aljanu 'yan uwanmu. Sannan ya ce da mu, ga wannan sarƙa zan yi dakonta a nan, bayan mutuwata akwai wani yaro zai zo nan ya faɗi nasabarsa, sai ku ba shi wannan sarƙar. Shi wannan yaro da zai zo sunansa Misra ɗan Maliku Saifi ɗan zai zana. Za ku gan shi da wata alama a fuskar sa ɓarin dama. Sannan kuma ya gaya mana cewa idan ka zo ka ɗauki sarƙar nan ta ɓata kana cikin taskan nan, ya zama wajibi a kanmu mu nemo maka ita mu danƙa maka a barka. Idan ku har sai da ka fita daga taskan nan ta ɓata, to wannan babu ruwanmu, ta zama ba rabanka bace. Ko da Misra ya ji haka sai ya ce, to ai gashi yanzu ban fita daga taskar ba, ta ɓata, yanzu sai ku nemo min ita kenan. Ta ce, a wannan ya zama dole, yanzu ma bari na kira mijina. Ta ɗaga kanta sama ta kira da wani sauti mai ƙara. Jim kaɗan sai ga wani tsoho ya keto dutsen ya taho inda suke. Da zuwansa suka gaisa da Misra, ya ce, haba Misra, ya kai da na baka sarƙarka kai sakaci da ita haka? To amma babu komai, yanzu bari mu kirawo 'ya'yan namu da aka yi dakon su jikin wannan sarƙar su je su nemo maka ita. Ya ɗaga kai sama ya kira da sauti mai ƙarfi ya ce, shahiku, saiku, asi, bariku, baldatu, barkatu, baradatu, maza ku zo ga shugabanku ya zo. Jim kaɗan sai ga babban ɗan ya zo tare da sauran 'yan uwansa su shida, suka yi musu sallama suka zauna. A wannan lokaci sai uwarsu Usadatu ta dube su ta ce da su, to ga shugabanku mamallakin sarƙarku ya zo, ya mallaki sarƙarku amma ya rasa ta a wannan waje. Saboda haka yanzu ya zama wajibi a kanku duk inda take ku nemo masa ita. Babban ɗan Shahiku ya ce, to ai ita dai wannan sarƙa yanzu tana hannun bokan nan Bahramal Majusi. Shi ya tafi da ita can gidansa da ke kan wani tsibiri da ke tsakiyar kogi, inda kuma mu ba mu da ikon zuwa wannan gidan nasa in ba goga allunan mu yayi ba ya kiran mu. Da uwar ta ji haka sai ta ce, ni dai yanzu babu wani uzuri da za ku kawo min yanzu, ku tafi kada ku dawo min nan sai da wannan sarƙa. Suka tashi gaba ɗaya suka tafi suna shawara yadda za su yi. Can sai suka yanke shawarar su tafi a siffar 'yan adam su shiga jirgin ruwa su ce batan kai suka yi. Haka ko suka yi, suka juye suka koma siffar mutane 'yan kasuwa, suka hau jirgin ruwa suka kama hanya. Bayan da suka yi nisa cikin ruwa suka fara hango tsibirin nan, sai kawai suka ga wata wuta a dunkule ta taso ta taho kamar kibiya ta nufo su. Duk suka yi tsalle suka tsunduma cikin ruwa suka yi ta iyo suka dawo gaba suka tsaya suna shawarar yadda za su sake bullo lamarin. A wannan lokaci shi kuma boka Bahar Majusi yana zaune cikin gidansa yana murna da samun wannan sarƙa. Sai kunna wuta a cikin wani ɗan kasko ya mata sujada, ya ɗago ya ɗauki wani tulun giya da ke gefensa ya kafa kai ya kwankwada ya sha ya tatil. Sannan ya ɗauko sarƙar na ya kama alluna guda huɗu da na sayaku da na balda da na barkatu da kuma na asi. Duk suka zo gaban boka suka baro ɗan uwansu su uku da shaƙiƙu da bariku da ƙaramin su wato bararatu can a tsaye bakin kogi. Da boka ya gansu gabansa sai ya ce da su, ku ne hadiman wannan sarƙa? Suka amsa suka ce su ne. Sai umarce su Da su je su taho masa da Misra su kawo masa shi, ya yanka shi, ya yi wa wuta layya da jininsa. Nan da nan suka bazama baki ɗaya suka tafi. Su kuma can da Shahiku da Barkatu da Baradatu suna tsaye bakin kogi. Sai ƙaramin su Baradatu ya ce, yanzu dai yadda za a yi, tunda abin ya zama haka, to kai Shahiku ka juye ka zama dorinar ruwa, kai kuma Bariku ka zama mage, ni kuma zan zama bera. Sai kai da ka zama mage ka riƙe ni a bakinka, ka hau bayan dorinan nan, mi ta iyo cikin ruwa har mu kai gindin tsibirin nan. Idan muka je ni zan shiga cikin gidan, na san yadda zan yi na sato sarƙar nan. Duk suka yarda da wannan shawara tasa, suka yi kamar yadda ya ce, suka yi ta iyo cikin ruwa har sai da suka je gindin tsibirin nan. Duk suka yarda da wannan shawara tasa, suka yi kamar yadda ya ce, suka yi ta iyo cikin ruwa har sai da suka je gindin tsibirin nan. Shahiku da Bariku suka tsaya cikin ruwa, shi kuma Baradatu cikin siffar bera ya shiga cikin gidan, ya ta yawo yana neman inda boka yake. Sai can ya biyo ta rufin wani ɗaki, sai ga boka zaune yana ta shan giyarsa. Can zuwa wani ɗan lokaci mayan giya ya buge shi, sai bacci fara ɗaukarsa. Gana haka sai bokan ya ɗauki sarƙa ya saka ta a bakinsa ya kwanta. Kwance sake da wuya sai bacci ya kwashe shi ya fara munshari. Da Baradatu ya ga baccinsa ya yi nisa, sai sako daga sama ya zo gaban boka ya ga bakinsa a rufe ruf. Babu yadda zai ya fito da sarƙar, sai ya tsoma jelarsa a cikin ruwa. Sannan ya saka ta a cikin tokar da ke cikin kaskon wutan nan ta bautar boka. Sannan ya zura jelar tasa cikin hancin boka ya karkaɗa ta. Ko da zafin tokan na ya kama hancin boka sai ya atishawa sau uku, sarƙar ta faɗo daga bakinsa. Amma saboda yana cikin maye ga barci bai farka ba, Baradatu ya ɗauki sarƙar nan da bakinsa ya kuma biyo rufin ɗaki ya fito daga gidan, ya zo ya iske ‘'yan uwansa, wato Shahiku da Bariku, ya gaya musu an dace. Suka yi kamar yadda suka yi a baya, suka zo suka kama hanyar koma. To suna cikin tafiya, saboda gaggawa da suke yi, sai sarƙar nan ta kubuce daga bakin Baradata ta faɗa cikin ruwa. Sai ga ‘'yan uwan, amma saboda tsoro ba su tsaya ba har sai da suka je gaɓa, sannan suka juye zuwa kamanninsu na ainihi, suka tsaya suka yi curko-curko suna tunanin yadda za su kuma ɓullo lamar. Suna cikin haka sai ga 'yan uwansu su hudun nan sun taho da Misra da uwarsu Usajata. Da ganin su sai Shahiku ya tambaye su ya ce, ina kuma za ku? Suka amsa masa suka ce, ai lokacin da boka ya goga allunan mu ya kiran mu, sai ya umarce mu da mu je mu taho masa da Misra ya yanka shi. To shine da muka je za mu taho da shi, sai uwan mu ta ce ba zai yiwu mu taho da shi ba. Sai muka tuna mata cewa fa mu ababen umarni ne ga duk wanda ya mallaki sarƙar mu, kuma ba mu da ikon saɓawa. Kuma ita ma ta san haka, sai ta ce to sai dai mu taho tare da ita. Da Shehu ya ji haka sai ce, ku kwantar da hankalinku, boka yanzu baya tare da wannan sarƙa, mun ɗauko ta daga wajensa, amma ta faɗa cikin ruwan nan. Yanzu ma nan tunanin yadda za mu ɓullo lamarin muke. Da uwar ta ji haka sai ta ce, to maza yanzu ku nutsa cikin ruwan nan ku nemo masa ita. Ba tare da ɓata lokaci ba suka tsunduma cikin ruwa gaba ɗaya suka nutse. Usajata ta dubi Misra ta ce, to zo mu koma sa same mu. Misra ya ce, a'a, ke ke je ki banni a nan, ma taho tare da su sun fito. Usajatu ta tafi ta bar shi a gaɓar kogi shi kaɗai. Misra ya ɗau lokaci yana zaune yana jiran su, bai ga wani ya fito ba har magariba ta kawo. Sai ji tsoron kada dare ya riske shi a nan, wata dabba ta zo ta cinye shi. Sai tashi ya koma daga can baya, sai hango wata bishiya, sai ya tafi ya hau kan bishiyar nan ya zauna yana hangen ruwan nan. Can yana zaune sai hango wata katuwar dabba mai kama da siffar giwa ta fito daga cikin ruwan nan ta tsaya. Can zuwa wani lokaci sai ya ji dabban nan tana magana tana cewa, ku fito babu kowa. Sai kawai ga dabbobin ruwa iri-iri suna ta fitowa, suka fito da yawa suka nufi gindin bishiyar nan da yake kai. Ganin haka sai ya tsorata, ya dai daure ya yi shiru akan bishiyar nan. Dabbobin nan suka zo suka taru a kusa da bishiyar nan. Sai guda daga cikin sai magana da sauti mai ƙarfi ya ce, ku cire rigunan ku ku sha iska. Misra sai ga duk sun cire, ya ga ashe duk mutane ne suka sanya riguna masu siffar dabbobin ruwa. Bayan da suka cire waɗannan riguna, sai guda daga cikin su ya ce, maza ku je ku zo min da sarki Misra da ke kan bishiyar can. Ko da Misra ya ji haka sai sakko da kan bishiyar da kansa ya taho wajen su. Da zuwansa babban sa ya gabato gaban Misra ya sumbaci hannunsa ya ce, ai dama wurinka aka turo mu, kai muke nema. Duk sauran jama'ar suka zo suka yi gaisuwa gaban Misra. Ganin haka sai Misra ya ce, ya aka kuka san ni kuma har kuka san ina nan? Maza ku bani labarin ku. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Sai Sabana na ɗaya, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai ga maki muku sallama, ku huta lafiya.